Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ali Asadullahi na marubuciya Ramlat A. Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dausayi TV Channel, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ina shiga na koma can baya na zauna ina kallon yadda ake koyarwa. Duk da hankalina yana kan karatu, amma baki ɗaya yanda suke harara ta yasa ni jin kamar na bar kicin ɗin. Tasowa yarinyar ta yi tare da isowa inda nake zaune ta taka min ƙafa. Ƙwalla ce suka duro min daga cikin idanuwana. Ki yi haƙuri, wallahi ba da gayya ba ne. Za ki min shiru ko kuwa 'yar matsiyata, ashe moda illo ce ta turo ki. Dan ubanki sai kin gudu da ƙafarki, ta faɗa tare da barin gurin. Share ƙwalla nake yi amma dan na ji zafi sosai. Bayan an gama na fito ina ɗingishi. Taka min takalmi suka yi ya tsinke na faɗi ƙasa. Cikin dauriya na ce musu, amma na ba ku haƙuri ko? To me ne muku da ba za ku haƙura ba? Marin bakina ta yi tare da rukusawa tana faɗin, idan na kalli yanayinki tsoro kike bani, domin wallahi sai na kashe wannan fuskar dodonnin. ‘Yar matsiyata kawai, ta faɗa da dungure min kai. Haɗiye yawu ne tare da sunkuyar da kaina a ƙasa. Jaka kawai. Ya isa haka, bana son waccan matar ta zo ta gan mu. Ƙarshe ta gaya wa surukarmu, don Allah mu je Mahira. Abu ya ƙare kawai, ku share. Ɗaukar littafin da nake rubuta komai ta yi, ta yaga shi gutsi-gutsi sannan ta fita abinta. Ina zaune a gurin ƙwalla tana zubo min a cikin idanuwana akan kuma littafin da aka yaga mu. Fitowa ta yi ta hango ni, tsaki ta yi tare da fita. Ko me ta tuna kuma sai ta sake shigowa. Tana waya tana faɗin, to ni ya zan yi da ita? Bata iya faɗa ba, komai aka yi mata sai dai kuka, wai ita matsoraciya. Miƙa min wayar ta yi, na amsa, hawaye na zubo min. Bayya, me ya haka? Kuka na saka mata sosai idan na gane muryar maman uwani ce. Kuka nake sosai tare da kasa magana, daga ƙarshe na ce mata na haƙura da aikin. Akan me? Tsoron su nake ji kuma ban iya faɗa ba. Murmushi ta yi sannan ta ce mun, oke to ki yi haƙuri ki ci gaba da zuwa, zan gaya wa Hajiyar sai ta sa a yi musu magana, kin ji? Na gode sosai mama. Haka na miƙa mata wayar. Riƙo hannuna ta yi tare da barin wajen. Sai da na tsaya ta saya mana abinci sannan na isa gida. Ɗingisa ƙafata nake yi saboda ciwon da take min, na wanka da ruwan zafi. Sai kallo na inna take tare da jin babu daɗi, musamman da ta ga alamun duka a jikina. Ɗauke kanta ta yi tana mai jin kamar zuciyarta za ta fito. Kwanciya na yi don jikina da fuskata ciwo yake saboda marin da wannan Mahirar ta yi min. Barci ne mai cike da wasu miyagun mafarki. Inna tana kallo na, shafa kaina take saboda kukan da nake sosai. To ba na ba ku haƙuri ba, ku ƙyale ni mana. Ɗaga bulalar hannunsu suka yi za su dake ni, ban san waye shi ba sai na ga ya kare ni. Kifa kaina ne da hannuna cikin tsoro. Sautin murmushin shi na ji kawai yana yawo a kaina. A hankali na ɗago, ban iya ganin fuskar shi ba. Sunkuyar da kai na yi. Zan yi magana na ji kiran sallar isha. Buɗe idanuwa na ne cikin zazzaɓi. Na tashi na yi sallah sannan na haɗa da shafa'i da wuturi kafin na kwanta. Bacci mai nauyi ya sake ɗauke ni. Washe gari ma ina tashi ne komai ne musu sallama sannan na nufi bakin hanyar. Mota na jira na. Ina shiga na ce mishi na kwana. Sai lokacin na lura su biyu ne a cikin motar. Lafiya Buhayya, ashe kuma jiya abin da ya faru kenan. Shiru na yi don sai yanzu na tuna akwai wasu da za su iya min iskanci. Gabana sai faɗuwa yake yi har muka isa makarantar. Yau sun yi sammako. Tsoron da nake ji ya sa ni kasa fitowa. Mu je mana, in ji ɗaya mutumin. A'a, kawai zan koma gida ne, na fasa, na faɗa ina jin kamar zan yi kuka. Fito na ce, ya daka min tsawa. A tsorace na ce, don Allah ka yi haƙuri, ni ba na son fitowa. Ba yanda zan yi haka na fito daga cikin motar. Shi ma ya fito. Mahira ce dama a tsaye, duk sauran suna cikin mota. A rikice ta shiga neman hanyar komawa cikin motar. Ke, ya kira sunanta kamar wacce aka watsa wa ruwan sanyi haka jikinta ya fara rawa. Kar na kuma jin abin da kika aikata jiya. To, ta ce sannan ya nuna min hanyar ciki kafin ya juya ya yi mata kashedi sosai yana barin gurin. Ai kuwa tana ganin barin shi wajen ta ce, wallahi ba isa ba.
Ko za a kashe ni ba wanda ya sai hana ni dukan wannan yarinya, ai babu gadon ubanta a nan. Suna shiga su ma aka fara kilas, ana gama na miƙe tare da nufar banɗaki saboda zan gyara jikina. Ina cikin haka suka shigo banɗakin. Daidai ina wanke hannuna, gabana ne ya faɗi ina kallon su. Wani irin yawu na haɗiye na tsoro. Aiko suna hango ni suka rufe ƙofar banɗakin, suka tura ni cikin ruwan da aka tara. Dan ubanki, me alaƙar ki da family ɗin Shamaki ne? Me yasa suka damu da ke? Gaya mana ko mu ci ubanki. Fito da kaina suka yi tare da cewa za ki faɗa mana ko kuwa? Wallahi babu komai, aiki zan musu shi yasa suka turo ni nan. Gyaɗa kai suka yi tare da tura min kaina cikin ruwan. Na shaƙe sosai har ta hanci. Zubewa ne a bakin wajen. Basu daina ba sai da suka ga na suma sannan suka fita suka banni. Zuwa aka yi aka gaya wa Anti Nafi. Sai ga ta tare da masu kula da lafiyar gun. Fitar da ni aka yi zuwa ofis ɗinta, da ƙyar na farfaɗo tana waya da wata, alamar ranta a ɓace yake. Tari ne tare da tashi zaune. Anti Firdausu ta tashi, miƙa min wayar ta yi, "Buwayya." Na'am, na ansa a hankali. Ya jikin naki? Da sauƙi sosai. Oke, za ki haƙura da zuwa gurin kawai kin ji? Insha Allahu mu ma za mu zo ba da daɗewa ba. Amma kawai zan iya, babu komai don ina fahimtar abin da ake yi sosai. To yanzu baki ga yadda suka yi miki ba ne? Babu komai zan iya, na faɗa mata. Oke, ba wa antin taki. Kin ga Anti Firdaus, wallahi na rasa gane me ke damun yaran nan, amma na sa a dakatar da su. Hakan ma yayi, ta faɗa tare da yi mata sallama. Miƙa min jaka Anti na fita yi tare da bani kuɗi ta ce, in ji Anti Firdausu. Akwai hijabi idan na ga kina son saka shi. Na gode sosai, ki mata godiya. Haka ne ta zabga godiya har na tafi gida. A hankali nake ƙara fahimtar aikina. Duk da an dakatar da 'yan mata ukun nan, amma hakan bai hana su yi mai iskanci ba. Har gidanmu suka bi ni tare da ɗaukar bidiyon hoton gidanmu lokacin bana nan. Na haka da suka tashi izgilancinsu suka watsa a group ɗinsu na Tankara Kingdom Family Group. Wannan shine gidan su yarinyar da aka tura ta koyon aiki domin mu da mazajenmu, gidan da talauci ya musu katutu. Mufida da ke 'yar zafin rai ce, tana buɗewa ta ce, "Ke 'yar gidan uban waye a cikin Tankara? A haka za a haɗa ki da Adam? Kin yi kuskure, Adam ba zai taɓa auren sakarya ba." Shiru group ɗin ya yi, duk da da farko sun ɗauka wasa ne, sai da Maduba ya zo ya ga abin da suka yi har da hoton innan Buhayya. Ya ce, "Amma na yi mamaki da abin da Mahira kike yi, na zata ke mai iya kare mutuncin mutane ce. Please Adam, kar ka maida ƙaramin abu babba, ita fa wasa take yi ba da gaske ba." Da ke sunan Maduba kenan, kasancewar takwaran sarkin Yola Murgayi ne aka saka mishi dan a shekarar da ya rasu aka haife shi. Shi kuma mai Kano sunan shi Abdullahi. Lokacin sarkin Kano ya tafi Ingila aka haife shi, kuma shi ya mishi huɗuba. Ko da aka tambaya wani suna za a saka mishi, sai Papa ya ce, "Ranka ya daɗe, sunanka ya dace a sa mishi." To masha Allah, an sami mai Kano. Shi ne kowanne aka yi mishi laƙabi da sunan yankin nashi. Murmushi Sawwama ta yi sannan ta ce, "To ina hotonta?" Shiru group ɗin ya yi, ƙarshe ganin abin zai zama faɗa aka rufe group ɗin. Mabaruka tana jin haka ta ce su bata hoton yarinyar da ake faɗa a kanta. Tura mata hoton Buhayya Nisha ta yi tare da cewa, "Mama Rush, ina darling yake? Turo min hoton shi," wato Anis. Ita kan ba ta da rawar kai irin na Natasha Abbas da Mahira Wazir. Murmushi ta yi sannan ta tura mata murna, da sauri ta ɗora a status tare da saka wasu manyan turancinta a gefen hoton. Zooming ɗin hoton Buhayya ta yi. Tana kallon yarinyar, lokaci zuwa lokaci zuciyar tana bugawa. Dan kyau yarinyar ta yi kyau, amma bata san me yasa take jin bugun zuciyarta yana karuwa ba akan yarinyar. Goge hoton ta yi baki ɗaya, sai dai irin wayar nan tata ba ta goge komai akan waya, ko ka goge yana nan. Fitowa ya tare da miƙa mata hannu. A hankali ta miƙe tare da isa gurin shi. "Good morning, Daddy Arush." Shafa bayan ta yayi tare da ɗago kanta, "Har yanzu kina son zama da cikin jikinki ne?" Haɗiye yawu ta yi tare da kallon shi ta ce, "Zan je a cire mini." "Good girl, ki kuma tabbatar kin sha wani abun domin kula da lafiyarki. Ba wai bana son haihuwa ba ne, ina duba halin rayuwa ne, tarbiyyar su ma da kanta take zaune. Kar ka haifi abin da ba za ka iya bashi tarbiyyar da ta dace ba." Gyaɗa mishi kai ta yi.
Kun haɗa komai naku kuwa? Dan saura sati 3 za mu bar garin. Eh, mun gama. Shafa bayan ta yake a hankali har ta fara bacci bai tashe ta ba. Sai wayarta da ya gani tana haske, ɗauka ya tare da bibiyar chatting ɗin da aka yi a group ɗin. Na Tankara. Taɓe baki yayi dan ya tsani rainin hankali. Rufe mata wayar yayi sannan ya kai ta ɗakin ta ya juya da ɗakin shi. Leƙa ɗakin yaran ya sake yi musu addu'a sannan ya juya ya fita kicin. Ya shiga ya haɗa kofi ya fito falo. Ya fara sha yana kallon labarai. Yana gamawa ya tashi tare da nufar ɗakin shi ya watsa ruwa ya kwanta. A hankali muka cinye wata 2, duk da haka kullum cikin tsoro da fargaba nake. Domin wancan watan Maira turon ta yi daga step sai da na ji ciwo a ƙafata. Tsoron Allah da tsoron su ya hana ni komawa. Sai da Anti Nafi ta zo min bayan na warke na koma. Alhamdulillah, yau muke practical ɗinmu na ƙarshe. Daga shi kuma idan kin iya za su ɗauke ki aiki, idan kuma baki iya ba za su sallame ki da kayan da za ki ci gaba da koya. A cikin wata 2n nan kuwa na samu alkhairi da yawa. Har ya kai sai da na kai inna asibiti aka bata magani. Kuɗin da suka rage na biya kuɗin makaranta na. Na nutsu na gama ba da abin da aka sani. Bayan na yi girki tare da musu bayani akan yadda ake sarrafa abincin. Murmushi Anti Nafi ta yi. Bayan mun gama aka fitar da jadawalinmu da muka gama da sakamako mai kyau. Ai kuwa 'yan matan nan biyu suka faɗi da ƙyar Nishat ta sha tare da taya ni murna. Da fushi suka bar gurin. Bayan an gama suka ɗauke ni aiki. Bayan sallah zan ci gaba. Na wa Anti Nafi godiya sannan ta ce min idan kin samu lokaci kina zuwa gidana, duk da za mu haɗu a gidan Anti Firdausi, suna hanya kin ji? Insha Allahu anti, na gaya mata. Bayan na gama na fara zuwa gidan maman Uwani na kai mata komai ta gani sannan ta yi min fatan alkhairi na dawo gida. Wurgi ta yi da jakarta tare da fashewa da kuka. Kallonta mahaifiyarta ta yi tare da cewa, "Lafiya Natasha?" "Mom, sun ce ban ci ba, na faɗi duk wahalar nan da na sai wata 'yar matsiyata ce ta ci." Kallonta yayin ya yi tare da cewa, "'Yar gidan uban waye a cikin Tankara?" "Wata wacce talauci ya ƙare musu ne, sunanta Buhayya." "Ba ni hotonta." Jikinta yana rawa ta miƙa mishi wayar tare da mishi kwatancen unguwar. Ko da ya fita wayar shi ce ta ƙara tare da ɗauka abokin shi ne. Abokin shi ne tuni ya manta da wata ma Buhayya. Rarrashin ta Hajiya Balaraba ta yi sai da ta yi shiru tare da gaya mata ko da haka ma ai burin su dai ta auri Asad shine babban abin da take buƙata. Ga ilimi, ga wayewa, ga uwa uba kuɗi, ga kyau. Na asalin shuwa na Chadi. Wannan ai ba ƙaramin daɗi ba ne, ta share kawai. Sati na 2 da komawa makaranta aka fara shirin azumi, gashi na ji suna cewa za a tafi hutu saboda zafin da ake yi a garin Tankara. Ina kwance wani yaro ya shigo wai waye ta zo in ji maman Uwani. Tashi ne tare da cewa to ga nan. Riga da wando na kayan bacci ne a jikina sannan na saka hijab tare da cewa, "Siyama, ki zo mu je. Ki je duk yanda aka yi ki zo ki gaya min." Ta faɗa min tare da cin taliyarta. Fita ne daga gidan. Na isa gidan mama Uwani. Miƙa min shayi ta tare da soyayyen ƙwai da biredi. Kaɗan na sha na ce mata na gode alhamdulillahi. Ce min ta yi mutanen Turai sun iso. Nan da kwana 8 za su shigo, da fatan kin shirya ke da 'yar uwar taki. Eh, mun shirya. To akwai abu ɗaya, har da babban ɗansu za su zo da matar shi da yaran shi biyu. Amma kuma mafaɗaci ne gaskiya zan gaya miki. Don haka ki kiyaye abin da zai haɗa ku. Sauran yaran ba su da matsala sai Sawwama tana da wulaƙanci ita. Akwai Mufida ba ta da son magana amma likita ce, ita kuma tana da kirki, amma za ki sha aiki da su. Yanda kike da haƙurin nan ki ƙara akan wanda kike da shi, za ki sha mamaki. Wallahi maman Uwani mace ce wacce ta san darajar rayuwa. Don haka da zan fito ta haɗa ni da abin karyawa na kawo wa innata. Tunda na gaya wa Siyama saƙon kawai tsaki ta ba tare da ta ce min komai ba. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.